Shehu. Muna amfani da wannan dama mu nemi addu'a ga 'yan uwa game da musibar da ta cimma 'yan uwanmu mutanen birnin Maiduguri na ambaliyar ruwa a sanadiyar fashewar dam. Duk da kuke tsammanin al'amarin ya wuce nan, kuma 'yan uwa da dama gaskiya cikin abokanmu, abokan karatu da wasu almajiranmu sun shiga wahala ƙwarai da gaske. Wasu sun rasa kusan komai da komai, domin ruwa sun kai makwano wasu unguwannin. To kaga baka maganan wai a shiga gida ko a ɗauki wani abu. Wasu kan sun ɗan samu sun fita da ƙalilan abubuwa. To amma ko haka Allah ya kiyaye, mutum ya kwatanta ya gani a ce ka bar gida ka koma daji da ɗan wani abu da ka ɗauko daga cikin gidanka, me zai yi maka? Ta kai ma unguwannin da Allah ya tsare wanda suke kan tudu kamar ta hanyar airport. To nan ne ake zuwa duk wani mai ɗan abin tallafawa a tara mata su ɗan dafa duka a shiga kwale-kwale a je sauran unguwannin da suke a kai masu tallafi. To yaushe mutumin da yake zaune na jiran mai sadaka ya dafa abinci da wata unguwa ya kawo masa, yaushe zai samu daɗin rayuwa? To ka tuna fa akwai jama'ar da za su yau kullum suke nema. Wani kila ma'aikaci ne daman ga wata yake jin alat. To amma wanda shi tura baro yake da yalo ko da doya ko ya ɗauka bisa ka ko aikin ƙarfi yake sai ya leburanci, to ina magana leburanci a nan? Aikin agaji ne kawai ake. To me zai ci shi irinsa? So al'amari ya wuce duk tunanin ku, amma dai alhamdulillah mun yi farin ciki da response na gwamnatin tarayya da wasu manya-manyan attajirai. Ɗazu ne ma da asuba nake ganin Alhaji Aminu Ɗantata ya ba da miliyan 1,500 domin a sai kayan agaji a tallafa musu. A nan cikin gida mai girma Jarma ya ba da miliyan 20, ɗan iyan Jarma ya ba da miliyan 5, akwai wani cikin yaransa ya ba da 500,000. To haka dai groups na malamai daban-daban da nake ciki muna ta haɗawa, kowa da inda yake focus ɗinsa. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu da muke ji da su, Professor Abubakar Alhaji, yana cikin wanda abin ya fi komai tsananin taɓawa. Muna cikin group ɗin zauren malamai da shi. To haka dai akwai yan uwa da dama. Akwai ɗan uwa Sheikh Madu Mustapha, wani ikon Ubangiji bakin ƙofar gidansa ruwan suka tsaya. Ba su wuce nan ba. Na ce to shehi, wannan karama ce daga shehun gabas na Borno. Allah maɗauke sarki ya kawo musu agaji kuma ya ɗauke wannan musiba. Sannan ana ta maganganu game da musabbabin wani al'amarin. Gaskiyar magana fa ya wajaba dukkan mu ji tsoron Allah. Mu ne muke zama shugabanni kuma mu ne muke ta'asa. An faɗi cewa an yi ta ba da wanin, an yi rubuce-rubuce, an yi kiraye-kiraye cewa dam ɗin yana da matsala, amma aka bari har aka kai haka. To wa ya sani ko nan gamu da Bakolori nan, gamu da Goronyo dam nan, gamu da Shagari dam, gamu da wancan na Talata Mafara koloni, ya ake kiransa? Shi da Bakolori ko? To ga na Kalmalo na nan waje ile, wa ya sani ko duk suna da matsala ba ta aka bincika su ba. Ya kamata shugabanni su tashi tsaye. Duk abin da kake da ikon yi ka hana faruwar musiba kana shugaba, to in ba ka yi shi ba matsala ta faru, Allah zai kama ka. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa ina tsoron akuya ta ɓace ma mai ita a cikin daji, Allah ya tambaye ni. To ta ina Allah zai tambaye shi? Ni na yi ta nazari, na ta tunani, wai ai ba tituna ake irin waɗannan ba ga lokacin ko? To shi dai na tun da shugaba ne, kadai musiba ta cimma wani a tambaye shi. To idan ka kai da dukiyar al'umma take hannunka, kana fidda biliyoyi, kana wasu abubuwa da ƙila ga ra'ayin kaɗai suke ayyuka, ga ra'ayin al'umma ba ayyuka ba ne. Kai ma ɗin ka sauka zai yi kai da na sani. Kun ga abin da ya faru yau. Garkuwar Sokoto a Tayar Dalhatu Bafarawa ya fito da kuɗi naira miliyan 1,000, ya ce don Allah ga su araba ma bayan Allah talakawan jihar Sokoto. Yana roƙon gafarar abin da ya gabata. Ya ce ya san akwai giɓi a lokacin mulkinsa na shekara 8, kuma ya gode da amincin da aka bashi, amma ya yadda akwai giɓi, don haka ga wannan a rage raɗaɗi, kuma yana roƙon gafara. Na gaya masa ce ka gode ma Allah, mutum nawa ne zai shekara 17 da sauka daga mulki kuma yana da sukuni da zai iya wannan, kuma yana da imanin da zai iya wannan, kuma yana da damar da zai iya wannan. To duk wanda ya sauka mulki sai da yana tuna, a Wai don Allah da yin kaza da na yi, ashe da kaza. To tun yanzu ka tsaya kai shawara da masu hankali da ilimi domin su faɗa maka abin da ya dace. Wani abin yayi sai ka rasa don wa aka yi shi, kawai don shi shugaba yana sha'awarsa. To amana ce. Idan kuɗin aljihunka ne, in kana so ka ɗauka ka bayar cash, in kana so ka ce a sai doya a soya a raba, in kana so ka ce a'a kwata kawai za a gyara unguwanni, in kana so ka ce fitillun masallaci za a gyara, in kana so ka ce tabarmi. Amma idan abu na al'umma ne, abin da an wajibi ka tsaya nushan lillahi wa rasuli wa ummati nabiyhi, tsakani da Allah mi al'umman nan ke buƙata. Muna cikin tarin ɗimbin matsaloli, sai ka ji wani ya ce ya ware miliyan 150 a buga alƙur'ani. Wa ya gaya maka ya yi nemi alƙur'anin karanta ya rasa? Masara aka rasa. Ko ba wai ina cewa kar a buga alƙur'ani don wasu na amfani da wannan su hana duk ayyukan ibada in a'a, amma gaskiyar magana akwai abin da ke ce prioritization ko? Me kuke ce mishi da larabci? Eh, akwai abin da ke ce mishi sulamul aulawiyat, hierarchy of priorities. Komi akwai na gaba da shi. To idan kuɗinka ne duk wanda kai sai dai ya zama ka samu falala ba, amma in kuɗin al'umma ne wajibi ne kai abin da al'umma take buƙata da shi. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya kama yan uwanmu na Borno tallafi. Ko ina kira ga dukkan wanda suke da dama su saka jari. Alhamdulillah mun yaɗa account number na Muslim Umma na Borno, kuma ni ban yaɗa ba sai da na fara zuba nau da na iyalaina, sannan na ce jama'a gashi. Kuma na shiga duk group ɗin da nake da iko, na sa ga shafuka na na social media. Alhamdulillah na ga abin yawa sosai. Ina fatar abin da aka tara ɗin Allah ya samu tarayyar lada, su kuma Allah ya kure musu wannan matsala. Mu da ba mu shiga cikin ta ba Allah ya kare mu. Mu gaskiya shugabanni su tashi tsaye su duba abubuwa irin waɗannan. Tunda muna da dam dam ɗin guda uku kenan gare mu ko huɗu a cikin jihar Sokoto. Da duk inda akwai su, shugabanni su tashi su a je ƙwararru su je su duba me halin da suke ciki tun ba a samu matsala ba. Allah ka yi mana muwafaka.